A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa da ku daga wannan tasha mai suna Mai Ɓare Ta TV, ma'ana Mai Ɓara Gaskiya. Daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Wannan saƙo ne nake so ya isa zuwa ga maƙaryata. Na farko shine Ahmad Zinatul Fata, na biyu kuma shine Idris Dutsen Tanshi ɗan tashan Bauchi, wanda suke ma Shehu Tijjani ƙarya da kuma sauran Salafawa da Wahabiyawa da suke cewa Shehu Ahmad Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. To ga daga bakin Hujjatul Islam Shehu Ɗahir Bauchi radiyallahu ta'ala anhu abin da yake faɗa akan ƙaryar da suke mana don su ɓata ɗariƙar Shehu Tijjani. In kun ga ma sun nuna muku a littafi, wannan littafin su suka rubuta, ba Jawahirul Ma'ani ba ne, rubutun su ne. Duk da daman shi Ahmad Zinatul Fata sai dai kaji ya faɗa shafi da wurare, baya ɗaukowa. In ma ya ɗauko, Jawahirul Ma'ani yake ɗaukowa na Darul Fikiri wanda iyayensa da malamansa suka yi suka rubuta don su ɓata Shehu Tijjani. To ku ji maganar Shehu Dahiru Bauchi, daga nan sai in karanta muku maganar Shehu Ibrahim akan cewa Salatul Fati bata kai ko harafin Alƙur'ani ba. Ku saurara ku ji, ƴan uwa.
Salatul Fatihi, wanda suka ce Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani, ƙarya suka yi wa ƴan ɗariƙa. Ƙarya suka yi wa ƴan ɗariƙa. Ba ɗan ɗariƙan da ya taɓa cewa Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani. Shugaban ƴan ɗariƙa Shehu Tijjani shi da kansa ya ce harafin Ƙur'ani guda ɗaya tak ba abin da za a karanta kai darajarsa.
To kun ji abin da Shehu Dahiru Bauchi ya faɗa. To ku duba wannan littafin, gashi, Albayanu wat Tibyan ko Albayanu wat Tibyin an Tijjaniya wa Tijjani, Shehu Ibrahim ne ya rubuta wannan littafin. Ku duba gashi, sai ya ce iftira'ul kazibi ala Sheikh Ahmad Tijani wa dassi, kirkiran ƙaryar da aka ma Shehu Tijjani. Daga cikin kirkiran ƙaryar da aka ma Shehu Tijjani shine an ce Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati lima ugulika tana daidai da saukan Qur'ani sau 6,000. Wannan kuma ƙarya ne aka ma Shehu Tijjani. Haka Maulana Mufti Sharif Saleh Al-Husaini shi ma ya faɗa a cikin littafinsa Al-Mugir, ya ce walam yaj'al Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu al-muqaranata qaddu bayna Salatul Fati wa zawatil Qur'an. Maulana Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini Al-Mufti ya ce Shehu Ahmad Tijani bai taɓa sanyawa ba kwatantawa, al-muqarana, ya kwatanta bayyana Salatul Fati, tsakanin Salatul Fati wa zawatul Qur'an, da kuma zatin Alqur'ani. Qur'ani babu kamansa. In ka duba cikin littafinsa Al-Mugir zaka gani. Amma da ke Wahabiyawa masharanta ne, almajirin Ibn Taymiyyah, su Ahmad Zinatul Fata, su Baffa Hotoro, su Alkanawi Rabi'u, maƙaryata ne, suna ta yaɗawa dan a guji ɗariƙa, a guji sufaye, aikin Yahudawa. To Allah fa aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna walau karihal mushrikuna walau karihal munafiquna. To saboda haka bari ku ji ma abin da Shehu Ibrahim ya faɗa akan Jawahirul Ma'ani. Yace iftira'ul kazibi ala Sheikh Ahmad Tijani, wallahi na ga wani kirkiran ƙarya da ake ma Shehu Tijjani, waddassi, da kuma da sisa da ake shirya ma Shehu Tijjani, fin nuskatil madabu'a, a wani irin kwafi da ake bugawa, min kitabi Jawahirul Ma'ani, daga cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Sai ce wa ana amluku nuskatan, ni na mallaki wani kwafi, min Jawahirul Ma'ani, na Jawahirul Ma'ani, bi kaddil mu'allifil kalifati, da rubutun mawallafin littafin nan wanda yake shine Khalifa Alhaji Ali Harazimi Burada radiyallahu ta'ala. Ni wannan na mallaka. Wahiyar lati kanat fi hauzati shaiki, ita ce wacce ta fito daga matattaran Shehu Alkatim Tijani, Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, muddata 16 aman, tsawon shekara 16. Sai ya ce kama haddasa ni bihi shaiki, kamar yadda shehu na ya bani labari, wa walidi, ko mahaifina, Alkalifatu Tijjani bi Senegal, Khalifa Shehu Tijjani a Senegal, Alhaji Abdullahi, Alhaji Abdullahi shine Alhaji Abdullahi bin Sayyidi Muhammad an Sayyid al-Bashir bin Sayyidi Muhammad al-Habib ibn Sheikh Ahmad Tijani, daga inda aka samu wannan Jawahirul Ma'ani. Sai ya ce wa Sayyid al-Bashir, shi Sayyidi Bashir, huwa allazi adani hazihi nuskata at-tarikiyata al-mumtazata, shi ya bani wannan kwafin mai tsawon tarihi wacce ta bambanta da irin wanda su Alkanawi, irin su Ahmad Zinatul Fata suke ma Shehu Tijjani ƙarya. Shi ya bada wannan kwafin liwalidi, inji Shehu Ibrahim, ga mahaifina rahimahullahu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yi masa rahama. Alfa salasa wa mi'a wa tis'a wa ishirin min hijira, shekara ta 1329 min hijira, inda mashtama'a bihi bi Fas, yayin da ya haɗu da shi a Fas almaharusa, abin kiyayewa.
Wa qarrara hunaka, ya tabbatar, ya wa qarrara huna, ya tabbata anan, haqiqatan laha qimataha, ya tabbatar da wannan Jawahirul Ma'anin tana da kima al'uzma mai girma. Wa hiya, sai yace anna nuskatal madbu'ata min al-Jawahirul Ma'ani, amma lallai wannan bugu wanda yake zagayawa a hannun mutane na ƙarya na Jawahirul Ma'ani, wa hiya al-mudawalatu bainal ikwan, ga ta nan tana kewayawa a tsakanin yan uwa a hannun sa Ahmad Zinatul Fata, ta tawi ala ashiya'a. Wannan Jawahirul Ma'anin ta tattara a bisa abubuwa kasiratan masu yawa, la wujuda laha fi nuskatil muallifi, wanda ba za ka same ta a cikin kwafin littafin Jawahirul Ma'ani da yake wurina ba. Wa qad tahaqqaqtu zalika, haƙiƙa na tabbatar da haka, li'anni qad darastu kitaba Jawahirul Ma'ani, domin ni na koyar da littafin Jawahirul Ma'ani, inji Shehu Ibrahim, iddata marratin, na koyar da shi ba zai irgu ba, li afwajin kasiratin, ga mutane masu yawa, min kibari ɗalaba, manyan ɗalibai, attijaniyina, Tijjanawa, wa bi mahadari jama'atin, kai na koyar da Jawahirul Ma'ani a gaban jama'a, min ulama'ihim, na malamansu, fi madrasati, a makarantata. Wa kuntu da'iman, na kasance kowane lokaci, asta'milu nuskati, ina amfani da kwafi na al-makhduda, wanda aka rubuta daga gidan Shehu Alil Harazimi, wa hum yutabi'una, su kuma suna bibiya na, bin nuskatil madbu'a, da kuma wancan kwafin da aka buga ta wanda su Alkanawi da iyayensu da kakanninsu suka je suka buga. Wa kuntu unabbihuhum da'iman, na kasance ina faɗakar da su, ala ziyadati, a bisa ƙarin da aka yi, almawjudati, wanda aka samar da su, fi kutubihim, a cikin Jawahirul Ma'anin da ke hannun ɗalibai na, ba wanda yake hannuna ba, wallati la tujadu fi nuskatil muallif, wanda zaka samu ba a samun wannan ƙarin a cikin kwafin da na samo daga gidan Shehu Tijjani. Wa min jumlati hazihi ziyadat, daga cikin jumlan abubuwan da aka ƙara a cikin Jawahirul Ma'ani da babu shi, akwai wani kwafi da ake, akwai wani babi al-Maqsidul Ahmadi, sunan babin al-Maqsidul Ahmadi, sai ce fala wujuda lahu fi nuskati aslan, a cikin nawa kwafin ba a samu. To saboda haka wannan Jawahirul Ma'ani da ke zagayawa tsakanin su Ahmad Zinatul Fata, wallahi kakanninsu ne suka rubuta don su bata Shehu Tijjani. Ina so a yi gaggawa a isar da wannan saƙon zuwa makiya Allah, makiya manzon Allah, ku kuma sufaye ku fahimta hanyar mu akan gaskiya muke. Duk abin da za ku ji wannan Wahabiyawa suna faɗa, ƙarya suke don su bata Shehu Tijjani, don su bata wannan tafiya ta Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.